Yadda za ku yi withdraw na kuɗin da kuka tara a CoinRaise. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda kuka sani, wannan platform, wato CoinRaise, platform ne da ake trading a cikinsa wanda ake amfani da dala. Sannan platform ne wanda ya jima yana yi. Wannan shine bidiyo na kusan huɗu da na kawo a kansa. Sannan mutane da yawa suna tambayar ya za a yi su yi withdraw na kuɗin da suka tara a cikin CoinRaise. To yanzu zan nuna muku yadda za a yi. Da farko ku shiga domin ku yi login na account ɗin naku, wato ainihin kamar haka za ku shigar da email ɗinku da ko password wanda kuka yi register. Bayan kun shiga cikin platform ɗin, idan kuna so ku cire kuɗin da kuka tara, sai ku duba da ƙasa ga wani profile, wato nan kenan, sai ku danna wannan. Da zarar kun danna, za ku duba ku ga adadin da kuke da shi a nan. Muna $5, muna so mu cire ta, sai mu danna withdraw kamar haka. Daga nan sai mu zo mu kwafo address ɗinmu USDT, sai mu ɗauko USDT TRC20 a cikin exchanger ka kamar Binance ko Bybit ko dukkan wata exchanger da za ka je ka ɗauko wallet address na BIP, wato USDT TRC20, sai ka zo ka sa amount ɗin da kake so ka cire. $5 muke so mu cire. Sannan sai mu zo nan sai mu sa address, wato wallet address ɗin da muka kwafo, sai mu sa shi a nan. Bayan mun sa, daga nan sai mu danna submit nan kenan, sai mu danna kamar haka. Daga nan za su ce mu danna nan domin su tura mana code a email ɗinmu, sai mu danna code ɗin. Ga nan sun rubuta "send successful", wato za su tura mana code a cikin wannan email ɗin, address ɗin namu. Saboda haka sai mu jira domin mu ga email ɗin, wato idan suka turo mana saƙon, sai mu zo mu sa code ɗin da suka tura a cikin email, sai mu zo mu kwafo domin mu sa. Saboda haka yanzu za mu fita domin mu je mu duba ko sun turo mana wannan saƙon domin mu zo mu shigar, wato za mu shiga Gmail account ɗinmu domin mu ga saƙon nan da suka turo. So ga shi nan, wannan shine saƙon, sai mu shiga kamar haka. Za mu yi copy wannan code ɗin wanda kuke gani, sai mu dawo, sai mu zo mu shigo nan wurin, za mu ga wajen, sai mu sa code ɗin. Bayan mun sa, daga nan sai mu danna confirm. Da mun danna confirm, to daga nan idan ta haka yake kenan. Yanzu haka mun yi withdraw na $5. Nan da ɗan wasu mintuna kaɗan za mu ga wannan dalar ta shigo cikin account ɗinmu na BEP20, wato USDT TRC20 da muka sa, za ta shigo nan take. Wannan shine yadda ake cire kuɗi a cikin wannan platform, duk da mun nuna a baya. To yanzu za mu sake nuna ga waɗanda ba su gane abin da muka yi a bayan ba.